Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 17, wanda Bilkishuwa ta rubuta. Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan sati 2 alhamdulillah ana samun ci gaba a tattare da Safuwa, don yanzu lokacin sallah na yi take tashi ta yi, kuma yanzu ita take yi wa kanta komai ba sai an yi mata ba. Batun Sayid kuma kullum suna maƙale da juna. Yau ma kamar kullum suna zaune su biyu sai uban shagwaɓa take ta zuba mai. Nan take kuwa ta soma burge shi, hankalinsa ya soma tafiya kanta. Yadda take turo mai ƙaramin bakinta idan tana mai rashin kunya. Nan take shaiɗan ya soma buga masa ganga. A natse ya zamar da ita kan gadon ya soma matsar da fuskarta zuwa nashi. Sassanyen turarenta ne yake bugunsa ya sake birkicewa. Safuwa duk da bata san me Sayid yake mata ba, amma hakan yana burge ta. Don sosai take samun nutsuwa idan ta ganta a kusa da Sayid. Suwaid kuma na zaune a ɗaki kansa yana yi mai matuƙar ciwo. Gaba ɗaya ya ji zuciyarsa ta shiga harbawa da sauri da sauri. Nan take wani irin tsoro ya lulluɓe shi. A hankali ya miƙe ya ja ƙafar shi. Ya nufi fat ɗin Mami don kawai sai ya ji yana son ganin Safuwa. Yana sanya ƙafa a falon ne ya ji tsoro ya sake kama shi. Nan take kuma jikinsa ya soma rawa. Da ƙyar ya taka ya ƙarasa ƙofar ɗakin da Safuwa ke ciki. Runtse ido ya yi lokacin da ya riƙe handle ɗin ƙofar. A hankali ya soma furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya maimaita sau uku sannan ya buɗe ƙofar. A hankali ya shiga buɗe idanunsa inda ba su sauka a ko'ina ba sai a kansu. Jikinsa ne ya shiga rawa kamar mazari cike da tsananin kishi, baƙin ciki da tashin hankali. Gaba ɗaya ya rasa meye ma zai yi. Gefe da gefensa ya kalla don zuciyarsa ke bashi duk abin da ya samu ya buga Sayid. Rasa komai ya yi take. Cikin tsananin fushi ne kamar zaki ya finciko Sayid ya jifa da shi. Gaba ɗaya idonsa ya rufe, zuciyarsa sai wani ƙuna take kamar za ta tarwatse saboda azabar kishi. Ya ma rasa yadda da abin da idanunsa ke suka gane mai. Ɗan uwansa ne da yake matuƙar ƙauna da matar shi kuma a waje ɗaya a cikin wannan halin. Ta yaya ma zai hau yi mai kissing ɗin matar shi? Wata razananniyar ƙara ya saki yana damƙe kanshi da ke barazanar tarwatsewa. Ihu ta ƙwala lokacin da ta yi arba da Suwaid ta ƙanƙame Sayid ta baya tana ɓuya. Abin mamaki kan baya ƙarewa, abin da Suwaid ya iya furtawa kenan a cikin zuciyar shi. Yau in har bai taɓa lafiyar Safuwa ba hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Wato lokacin da ake mata abin ba ta yi ƙara ba, balle a kawo mata ɗauki, sai yanzu da ta gan shi. Lallai ta ma raina shi. Shi ji yake idan bai kashe ta ba ma ba zai ji daɗi ba. Wato shi take yi wa ihu kenan ma lafiyar ta ƙalau take nuna kamar ba ta da lafiya ne shi ne ba ta son gani. Sayid kuwa runtse ido ya yi cike da baƙin cikin abin da ya yi wa matar ɗan uwan shi da yake matuƙar so da ƙauna. Yanzu ya san kaɗan ba don ya zo ba, Allah kaɗai ya san inda abin zai tsaya. Zuciyarsa ce ta shiga zafi yayin da Safuwa kuma take daɗa ƙanƙame shi. Cikin fushi ne Suwaid ya fusgo ta, ya ɗaga hannu zai wanke ta da mari, Sayid ya yi saurin shiga marin ya sauka a kan kyakkyawar fuskar shi. Zaro ido Suwaid ya yi cike da tashin hankali yana ja da baya.
kamar wanda ya kisan kai. Hannun da ya marin da shi kuwa wani irin rawa yake. Kallon ƙyama da tsana kawai yake bin hannun da shi, yana jin damar zai samu wanda zai raba shi da shi yanzun nan. Cikin wata iriyar murya ne ya hau kiransa yana cewa, "Aki, don Allah." Ɗagowa Sayid ya da jajayen idanunsa ya sauke a kan Suwaid. Hakan ya tilasta masa yin shiru ba tare da ya shirya ba. Rabawa Sayid ya yi ta gefe ya wuce. Sayid na fita ta soma ja da baya da baya cike da tsoro. Wani irin kallo ya jefe ta da shi ya juya da sauri ya bar ɗakin don ya san in har yana cikin fushi zai iya yin aikata komai. Sayid na shiga fat ɗinsu ya faɗa toilet ya sa lock ya zame a bakin ƙofar ya shiga rusa kuka kamar ransa zai fita. Kuka yake sosai wanda duk rashin imanin mutum in ya yi arba da shi sai ya zubar masa da ƙwalla. Miƙewa ya yi ya nufi mirror da ke toilet ɗin. Ya buga kansa yana jin gwara ma kan nasa ya fashe a kan abin da ya aikata a rayuwar shi. Sosai jini yake wanke mai fuska. Kansa kuma sai wani tsananin sarawa yake yi a jikin bango. Jiri ne ya ɗebe shi ya faɗi ƙasa yana wani irin tari na fita hankali. Buga ƙofar toilet ɗin Suwaid yake yi yana kuka, amma ina, Sayid bai ma san yana yi ba don ya daɗe da ficewa daga cikin hayyacinsa. Bugawa yake kamar zai ɓalla, hannayensa shi ma suka soma jini. A cikin toilet ɗin kuwa shi kansa Sayid ma sai da ya firgita da halin da yake ciki. Ya fi minti 30 a cikin wannan halin sannan cike da ƙarfin hali ya miƙe ya saka wa kanshi shawa. Ya daɗe kafin ya samu ya buɗe ya fito, kallon tausayi ya bi Suwaid da shi kawai ya kawar da kai. Kaya ya sanya kawai yana nuna kamar shi lafiyarsa ƙalau ya fice daga gidan. Ikon Allah kawai ya kai shi asibitin da yake asibiti domin ganin dakta. Bai isa ƙarasawa da kanshi cikin asibitin ba ya faɗi, daga nan kuma bai sake sanin me ya faru da shi ba. Kuka Suwaid ya yi ta yi yana tunanin abin yi don ba zai so ƙaunar da yake yi wa ɗan uwansa ta jini ba ya tafi, dole ya san abin yi. Sai bayan kwana 2 Sayid ya farfaɗo, ɗakin ya shiga bi da kallo ya sauke idanunsa a kan Dr. Salis. Murmushi Dr. Salis ya ce, "Sannu Nasir, ka farka?" Gyaɗa masa kai Sayid ya yi cikin wani murmushi na dole. Taimaka masa dakta ya yi ya shiga toilet ya wanka ya ɗauro alwala ya fito. Sai da ya sauke sallolin da ke kansa ne sannan ya koma ya jingina jikinsa da gadon. Shayi mai kauri dakta ya haɗa masa ya bashi ya sha sannan ya miƙa masa magungunansa ya sha. Sai da ya tabbatar ya samu nutsuwa sannan Dr. Salis ya kira sunan shi. Ɗagowa kawai ya yi yana kallon shi ba tare da ya furta ko wani kalamu ba. "Said, me yasa? Anya kuwa kai musulmi ne kuwa? Musulmi na ƙwarai dai bai kamata ya dinga yin abubuwan da yake yi ba. Me yasa kake haka? Me yasa kake abu kamar wanda bai san muhimmancin yarda da ƙaddara ba?" Hawaye ne suka soma kwaranyo wa Sayid, nan take ya soma kuka kamar ƙaramin yaro. A hankali Dr. Salis ya koma kusa da shi ya janyo sa jikin shi ya rungume cike da tausayi. Dan shi shaida ne a kan son da yake yi wa Safuwa da yadda yake tsara musu rayuwar aurensu. Rarrashinsa ya ta yi inda ya samu ya shiru da ƙyar. Haɗe hannayensa Dr. Salis ya yi a hankali ya soma magana kamar haka. "Nasir, na roƙe ka don Allah ka haƙura da Safuwa, ka bar wa ɗan uwanka. Lokaci ya yi da za ka cire matar da ta haramta a gare ka da kuma ranka gaba ɗaya. Ka karɓi jarrabawar da Allah ya jarabce ka hannu bibbiyu. Insha Allahu ba za ka yi nadama ba. Ka karɓi matarka, insha Allah za ka yi farin ciki nan gaba. Ka yi haƙuri." Cikin kuka Sayid ya soma magana, "Na gode dakta, insha Allah ba zan sake aikata ba daidai ba, zan kuma rungumi ƙaddarata.
Na haƙura na bar masa, zan kuma karɓi Sayyada a matsayin zaɓin alkhairi da Allah ya yi min. Yana ƙara maganar ne ya fashe da sabon kuka yana fidda wani irin numfashi. Ganin ciwon na ƙoƙarin tashi ne Dr. Salis ya yi sauri ya yi masa allurar bacci. Ba tare da ɓata lokaci ba wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Al'amarin Safwan kuwa alhamdulillah Safwan ya ji sauƙi, don haka ya ɗauka hutu ya taho gida. Lokacin da ya riski Twini ɗinsa a wannan halin ba ƙaramin kuka ya yi ba, amma kullum suna tare. Yana ɗan tuna mata wasu abubuwan da suka wuce. Tun da Sayid ya dawo ya kasa kula Suwaid saboda kunyar abin da ya aikata. Tun Suwaid na bin sa yana ba shi haƙuri har shi ma ya zuciya ya fita daga harkar shi. Yanzu haka lamarin ya zamo kamar gaba a tsakaninsu. In har ɗaya yana zaune a waje to ɗaya baya zama. Arif da Haidar sun yi faɗan, sun yi fushin, sun yi masifa har sun gaji. Yau ya kama ranar Lahadi ƙarfe 6 saura kwata, Safwa na zaune tana wasa da tedinta. Tana cikin wasa da teddy ɗin nata ne, ta ji waƙar Wait for Me tana tashi. Nutsuwa ta yi tana sauraron waƙar. Wani abu take son tunowa amma ta kasa. Nan take kanta ya soma wani irin ciwo. Tana ci gaba da son tuno wani abu game da teddy ɗin amma ta kasa. Waƙan ta yi ta maimaitawa amma sam ta kasa tuno komai, don haka ta ƙwalla ƙara. Nan take kuwa Momi ta yi saurin fitowa da ruwa. Ruwan sanyi a hannunta, duk ta rikice har ta saki ruwan ma a jikin Safuwa. Take kuwa Safuwa ta shiga ja da baya tana ƙoƙarin tuno wani abin game da wannan ruwan amma sam ta kasa. Zamewa kawai ta yi a wajen ba ta motsi. A rikice Mami kam ta yi kanta tana kiran sunanta, duk ta rasa abin yi. Safwan ne ya shigo ya tarar da abin da ke faruwa, da sauri ya ƙaraso yana taɓa kumatunta. Ajiyar zuciya ta ja amma ba ta buɗe idonta ba. Ɗago ta Mami ta yi ta ƙanƙame a jikinta tana tambayar ta me ya faru. Ƙin magana kai ta yi kawai ta shiga rusa kuka kamar wata ƙaramar yarinya tana shure-shuren ƙafa. Ammi da ta shigo sallama da Mami sai da ta zubar da ƙwalla ganin abin da Safuwa ke yi. Ƙarasowa ta yi ciki ta yi fekin ɗin Safuwa da Safwan da ke kuka, sannan ta yi saurin yin sallama da Mami ta fice. Don har in ta tsaya ita ma kukan za ta yi. Mami ma daurewa kawai take don sosai Safwan ya ba ta tausayi yadda yake kukan kamar ƙaramin yaro. Kamar ba soja ba. A haka Granny ta zo ta same su, faɗa sosai ta shiga yi wa Safwan don kukan da yake yi ya yi yawa. Bayan an haɗu a babban falo ne an gama dinner, Said ke shaidawa Granny ya tsayar da ƙarshen watan nan lokacin bikin aurensa. Haka Haidar shi ma, ganin haka Abu ya ce har Suwaid da Arif ɗin ma kawai gaba ɗaya za a haɗe. Ƙunƙuni Arif ya fara yi wai shi bai shirya ba don ko kuɗin haɗa lefe ba shi da shi. 2 million Granny ta yi musu transfer ta ce kowa ya je ya yi sayayyar da zai yi domin ya shirya. Akwati dozin-dozin suka yi illa Suwaid da ya ce shi ba yanzu zai yi ba, don dole aka ƙyale shi kuwa. Event guda bakwai ne aka shirya. Event guda bakwai ne aka shirya wanda insha Allahu sati mai zuwa za a fara shi. Al'amarin Zee kuwa tana kwance a kan makeken royal bed nata. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango matsanancin damuwa a tattare da ita. Don yadda ta yi baƙi gaba ɗaya ta rame, ƙasan tiles nata kam gaba ɗaya duk tissue ne da aka ta ɓata da jini. A hankula ta miƙa hannu ta zaro tissue ɗin. Tare bakinta ta yi da shi tana janyewa kuwa duk ya ɓaci da wani jini mai matuƙar firgitarwa. Lokacin da ta kalla ne gaba ɗaya ita ma ta rasa me za ta yi sai ta fashe da kuka. Don gani take gaba ɗaya rayuwarta ta zo ƙarshe. Saboda wa'adin da Daddy ya ɗiba mata na gab da cika, ba ta son Ammar balle Amis.
Ga kanta ya ƙulle ma gaba ɗaya ta rasa mafita. Wayanta ta ɗauko tana shirin kira, amma tunowa ta yi fa ba zai taɓa ɗaukan kiranta ba, kawai ta ajiye wayar. A cikin satin kuwa gaba ɗaya kullum gabanta faɗuwa yake, wanda bata san me ke shirin faruwa da ita ba. Wayanta ta sake jawowa a hankali jin yadda jini yake fita ta kunnenta. Ta yi saurin janyo tissue ta cire wanda ta toshe kunnen da shi. Wani ta sake cirowa ta toshe ɗaya kunnen nata da shi. Gaba ɗaya ta ma cire rai da rayuwar gaba ɗaya a yanayin wannan yanayin da take ciki. Da ƙyar ta jawo wayar tata, ko gani ba ta yi sosai don yadda idanuwanta suke kumbura saboda kuka. Datan wayar nata ta kunna ta hau WhatsApp tana shirin ta yi posting ɗinta na ƙarshe a rayuwarta. Idanunta ne suka kai kan group na school ɗinsu. Ganin yadda message suke ta shigowa ne a ciki haka kawai ta ji tana son ta gani. A hankali ta soma bin hirar tana karantawa. Tana cikin karantawa ne gabanta yana ta dukan bakwai-bakwai. A firgice ta miƙe domin ta kasa yadda da abin da take gani. Hannayenta na tsananin rawa ta ci gaba da bin saƙonnin. Wata rikitacciyar ƙara ta ƙwalla yayin da wani abu kamar mashi ya soki zuciyarta. Watsi ta da turaren da ke kan mirror ɗin ta shiga buga hannayenta a jikin mirror ɗin har ya tarwatse. Wani jarababben ihu ta ƙwala ta faɗi ƙasa kan fasassun kwalaben tana ta shure-shure. 'Yan sakan kaɗan da ƙarar da ta ƙwalla ne ya yi daidai da shigowar Hafsat main falo nasu. Shiga jikinta kawai ƙarar ta yi, hakan zai shaida maka yadda hankalinta yake a matuƙar tashe. Sai da suka kusa cin karo ne da Momi, suka yi ƙofar da gudu suna ta ƙwanƙwasawa kamar za su ɓalla, amma ina shiru Zee ba ta kula su ba. Da gudu Momi ta koma upstairs ne ta ɗauko spare keys, amma cikin baƙin ciki gaba ɗaya babu key ɗin da za ta buɗe ɗakin Zee. Kuka Momi a take take yi sosai kamar za ta cire ranta, kaf kanta ya ƙulle, yayin da mugun tausayin ɗiyar tata ke sake samun waje a cikin zuciyarta. Gaba ɗaya ta rasa me yake faruwa. Hafsat ma kuwa kukan take yi tun lokacin da ta yi tozali da invitation na auren Suwaid ne ta baro gida don hana Zee amfani da wayarta kar ta gani, amma ina abin ya ƙure sai da ta gani. Su duka duk sun rasa abin yi har Allah ya kawo Mimi kamar wata mahaukaciya haka ta ƙaraso inda suke tana bin su da kallon me ya faru. Juyo da Hafsat ta yi idanunta duk sun canja launi. Daga fari a tsiwace ta ce, "Tana ina?" Shiru Hafsat ta yi mata ta ci gaba da kukanta kamar wadda ta rasa wani abu muhimmi a cikin rayuwarta. Ɗakin kawai su ta nuna mata ba tare da ta faɗi wani abu ba. Jijjiga take ta yi amma ina tana ta kiran Zee. Ta juya da sauri ta ɗauki wayarta da ta yasar a falo ta kira Daddy ta ƙirga masa halin da ake ciki. Ko minti 20 ba a rufa ba sai ga Daddy nan tare da Abu da wani mutum a tare da su. Da sauri-sauri mutumin ya soma aikin shi, inda nan da cikin mintuna 5 ne ya lalata wajen key ɗin ƙofar. Kamar masu tseren gudu haka suka faɗa ɗakin gaba ɗaya sun rasa na yi. Dama gaba ɗaya kuma kuka suke yi kamar dama don shi aka turo su duniya. Da sauri Abu ya share ƙwallon da ta zubo masa cike da tausayin ɗiyar aminin nashi. Duk tausayin tashi ɗiyar da yake ji da halin da take ciki ba za a haɗa shi da yadda iyayen Zee suke ji ba. Da sauri Daddy ya ɗauke ta ya rufa masa baya. Momi na kan gyalenta ba ta Ko gyalenta ma ba ta yi ba ta bi bayansu. Mimi da Hafsat ma kuwa ba a bar su a baya ba, nan take suma suka bi su. Gudu Abu yake har na fita hankali yayin da duk inda ya kunna kauce masa kawai ake. Hafsat ma gudun take sosai. Har sai da suka so su haddasa wani ƙaramin accident ma a titin. Aminu Kano Teaching Hospital ne suka nufa kai tsayensu. Dama tuni Daddy ya kira ya ƙirga musu, don haka suna zuwa aka ɗaura ta a kan stretcher aka yi emergency ward da ita. Su duka sun kasa nutsuwa sai Safa da Marwa suke. Yanda Mimi ke kukan fitar rai ya sa Abu rungumarta yana aikin rarrashinta. Suwaid kuma yana zaune ya fidda wayansa. Ya kunna data ne yana son ya ga su waye suka kalli invitation card ɗin da ya saka. A hankali ya soma bi har ya kawo kan sunan Zee. Zuciyarsa ne ya ji ta wani buga da ƙarfi. Haka kawai sai ya ji yana son ganinta, don ya san yanzu duk inda take tana cikin wani mawuyacin hali. Sai a lokacin ya yi da na sanin aika wannan saƙon da ya yi cikin group, ya lulluɓe jikinsa ga wani mugun sanyi da yake ji. A can gida kuwa, Arif ne ya sa Ammi a gaba yake ta mata faɗa don Allah kar ta sake ta gaya su Aryan cewa zai yi aure. Haka kawai ya gama cika musu baki shi ba zai aura ba. Ba zai yi aure ba sai full option zai aura. Amma yanzu in suka zo za su gan shi da wata no option. Abin ba zai yi daɗi ba, ya san tsokanarsa za su fara yi. Don Allah Ammi kar ki faɗa musu. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ammi kuwa kallonsa ta yi ta ce lallai Arif ka girma, ni kake gaya haka ko? Wato an haɗa ka da no option. Za ka yi bayani. Ammi don Allah ba haka ba ne ba, na san suna zuwa za su fara min shashanci, ai kuwa sai na ci uban mutum idan ya yi min shashanci. Ammi ce ta juyo tana kallon shi ta ce Arif wai yaushe ka zama haka ne ban sani ba, to wallahi ka kula da ni idan ba haka ba zan koya maka hankali. Ƙasa-ƙasa Haidar ke yi wa Arif dariya yadda ba zai jiyo shi ba don ya san yanzu za su yi faɗa da shi. Suwaid kuwa duk halin da yake ciki bai hana shi ƙyalƙyale masa da dariyar ƙeta ba. Cikin tsokala ya kalli Haidar ya ce ake, wato wani dai da no option aka haɗa shi gaba ɗaya. Haidar kam kasa riƙe dariyar shi ya ci gaba da yi don ya san me Suwaid yake nufi. Tashi Arif ya yi kan Suwaid ya shaƙo shi. Don Allah in ka isa ka maimaita abin da ka faɗa. Dariya Suwaid ke yi ya ce, ni ba ni da wani option don haka ba abin da zan faɗa. Ya ƙare batun cikin tsokana. Kana so ka mutu kenan ko? Ai ka san me zan iya yi ma idan ka ci gaba da yi min haka. Dole ka yau ka gane ba ka da wayo. Na gode ma dai, ni no option aka haɗa ni da shi kai fa, ina ce kai gaba ɗaya ma complete no option ne aka haɗa ka da ita, tunda mahaukaciya kake aure. Dama in baki kam ya san me zai faɗa, bai san me za a mayar mishi ba in ji Hausawa. Nan take fuskar Suwaid ya canja launi zuciyarsa ta tafasa. A kufule ya ce, ai kuwa yau zan ci ubanka sai ka ga haukar zuriyan a cikin gidan nan. Cikin fushi ne Said ya shigo ɗakin, duk kallo ya koma kan shi, ya ce duk ɗan iskan da ya sake sanya iyayenmu a cikin haukan nan, wallahi sai na yi muku abin da ba kwa tunani. Daga haka ya sa kai ya shige ɗaki, ya nemi waje ya kwanta. Haidar kam yana gefe yana ci gaba da dariyar shi, don wannan diramar tasu burge shi take gaba ɗaya. Wayarsa ya fito cike da neman tsokana, ya yi dialing ɗin lambar Kuwaisa. Ringing ɗaya kuwa a na biyu ta ɗauka da siririyar muryarta ta ce Assalamu alaikum habibi. Nan cikin tsokana ne ya amsa ya ce wa alaikum salam my option, yaya kike ina son fa na ganki. Ya mayar mata cike da mamakin sabon sunan da take da ya kira ta ta ce kana ina? Part namu ya faɗa. Ok habibi ga ni nan zuwa, yauwa my option sai kin zo ki yi sauri fa. Ya ce da wani abun ne ko zan taho ma da shi? Ya ce a'a kawai dai ki taho.
Jinjina kai Suwaid da Arif suka soma yi da wani shu'umin murmushi. Suka saki junansu suka yi kan Haidar. Da sauri ne ya miƙe ya soma zagaye a falon kamar wasu ƙananan yara. Arif na ƙoƙarin kama shi ne Kuwaisa ta shigo nan duk wani annurin fuskar Suwaid ya kau, ya nemi waje ya zauna kamar babu shi ake yi. Kallon ta Arif ya juya shi ma ya zauna. A hankali ta durƙusa ta gaida su, Arif ne kawai ya amsa mata. Miƙewa ta yi da sauri za ta gudu. Ganin wani irin kallo da Suwaid yake aika mata kamar zai jawo ta ya yi mata dukan da ya saba. Jawo ta yi da sauri ya dawo da ita ɗakin. Tana cewa, "Please Habibi, don Allah ka ƙyale ni." Suwaid da Arif kuwa gaba ɗaya suka buɗe baki ma suna kallon shi don sun rasa me za su faɗa mai ma. Ganin haka ne ya sa Haidar ya sake ta domin ya fara rasa control ɗin shi. Ya ce, "Na kira ki ne dama don na nuna miki, don na nuna musu ke ce zaɓina, kuma ina alfahari da wannan zaɓin." Daga haka ita kuma ta juya ta fice da gudu daga cikin ɗakin. Yana dubawa ne ya ga tayar da wayarta. Dukawa ya yi ya ɗau wayar ya ƙaraso. Ya juyo domin duba Suwaid da Arif. Ya ga gaba ɗaya ma ashe tuntuni sun fice sun bar cikin ɗakin. Kwanciya ya yi a kan sofa yana mai da numfashi a hankali. Wani shegen murmushi kawai yake, hango Kuwaisa kawai yake ta shigo a hannunsa idan aka yi bikinsu. A ɓangaren Zee kuwa duk ƙoƙarin da likitoci suka yi sun gama yi a kanta, amma abin ya gagara. Fitowar Dr. Ibrahim ne ya yi cike da tsantsar tashin hankali, idanunsa sun yi ja kamar garwashin wuta. Ya rasa ma me zai faɗa. Saboda tun tana 'yar shekara 2 ne yake ƙaunarta, amma wani banza can take ƙoƙarin salwantar masa da rayuwarta. Da sauri su Daddy suka nufe shi, amma sam ya kasa magana sai bin su da ido kawai yake. "Dakta, please kai magana mana," Daddy ya faɗa. Abu ne ya ce, "Please Ibrahim mana, ka kwantar da hankalinka. Za ta samu sauƙi ya insha Allahu," cewa Abu. Ta ya zan kwantar da hankalina? Ta ya zan kwantar? ‘Yata tana cikin wannan halin. Kukan da ya ci ƙarfinsa ne ya hana ya tabbatar musu cewa ba maganar wasa ake ba. Kamar ɗan ƙaramin yaro haka Abu ya soma shafa bayan shi yana kwantar masa da hankali. Da ƙyar suka samu ya nutsu. Kallon Dakta Abu ya jiki a sanye ya ce, "Dakta, please yaya take, a cikin wane yanayi take?" Girgiza kai ya soma yi cike da damuwa ya ce, "Alhaji, gaskiya rashin lafiyar Zee ya kai inda babu abin da za mu iya yi, dole za a fita da ita. Kuma fitar da za a yi da ita ne kar ya wuce kwana 3, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Don za a iya rasa ta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Dakta. Please ka yi duk abin da za ka yi. In kuɗi ne za mu baka, ba damuwa. Don Allah ka ceton mana rayuwarta. Momi ta faɗa. Dakta, na roƙe ka don Allah ku yi abin da za ku yi. Ba ma son mu rasa ta. Babbar ƙawata ce ita, Hafsat ta faɗa tana kuka. Mimu kam ta ma kasa magana, durƙushewa ta yi a gaban dakto tana kuka kamar za ta cire ranta. Ta haɗe hannayenta biyu alamar tana roƙon dakta. Sai da ta ba kowa tausayi hatta mutanen da ke wucewa. Miƙar da ita dakta ya yi. Ya juya da sauri. Nan take aka soma processing ɗin biza ɗin Zee ba tare da wani ɓata lokaci ba. Daddy, dakta da Zee ne za su je. Duk yadda Mimu da Momi suka yi a tafi da su Daddy ya ƙi, dole suka haƙura suka bi su da addu'ar samun lafiya. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.